Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran ƙarshen mako daga nan Almansur TV da ke yaɗa shirye-shiryenta bisa YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙaraurawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Maimuna Ibrahim, nake farin cikin gabatar muku da labaran. Da farko ga kanunsu. Abubuwa sun faru a wannan mako, don haka muke tafe da labaran duniya. Ƙungiyoyin mata na Maraɗi masu sarrafa kayan gida suna gudanar da kasuwar baje koli albarkacin karatuwar azumin Ramadan. An kammala wani taron ba da horo ga malaman addini a Sokoton Najeriya ƙarƙashin alƙalanci kafar tantance labarai.
Pour que vos déplacements soient aussi fluides que vos ambitions. Que cette année soit celle de la confiance, de la liberté et du mouvement. Salim App, votre trajet, notre priorité. Téléchargez l'application et commencez l'année du bon pied. Salim Transport, l'élégance du voyage partout au Niger.
Kamfanin Salim Transport da suka shahara ɓangaren zirga-zirga a faɗin ƙasar Nijar su suka ɗauki nauyin labaran sashen Hausa na Almansur TV. Yanzu ko ga labaran ɗaya bayan ɗaya. Kafin rahotannin da muka tanadar muku, za mu fara da labaran duniya domin sanin halin da duniyar take ciki a wannan mako. Abdulaziz Abdulhadi ya haɗa mana su.
To, za mu fara labaran da ƙasar tarayyar Najeriya. Ƙasar Najeriya da Amurka sun tabbata kafa haɗaka ta tsaro, musamman ma a fannin aika jami'an sojojin Amurka a ƙasar. Shugaban rundunar sojin Amurka ta Afirka, wadda ake kira da AFRICOM, Janar Dagvin Anderson, ya tabbatar da haka a cikin wani rahoto da kamfanin dillancin labaran Reuters ya gabatar. Janar Dagvin ya ce tura sojojin na cikin yarjejeniyar tsaro da ƙasashen guda biyu suka kulla. Najeriya da Amurka na ci gaba da ɗasawa tun bayan lokacin da Trump ya aiki da dakarun soji domin fatattakar 'yan ta'adda da ke kisan Kiristoci, kamar yadda Trump ɗin ke ikirari. 'Yan bindiga sun hallaka Saif al-Islam, babban ɗa ga tsohon shugaban Libya Marigayi Muammar Gaddafi, a garin Zaitan mai tazarar kilomita 85 daga birnin Tripoli. Ya rasu yana da shekara 53 a duniya. Wasu bayyanai na nuna cewa marigayin na shirin komawa fagen siyasa, matakin da ke iya zama barazana ga abokan hamayyarsa. Ministan kiwon lafiya na Jamhuriyar Nijar, Garba Hakimi, na gudanar da ziyarar aiki a jihar Damagaram. Ministan, tare da rakiyar tawagarsa, ya jagoranci ayyuka da dama, ciki har da ziyarar ofishi na jiha na ma'aikatar da ke kula da sinadaran chemistry da ajiye magunguna na birnin Damagaram, tare da babban asibitin ƙasa da ma waɗansu asibitoci da ke cikin gundumomin Damagaram, musamman Magarya da Tanut. Wata gobara ta faru a ranar Alhamis 5 ga watan Fabrairun 2026 a cikin wata maɓoya ta tankokin gas da man fetur ba tare da ƙa'ida ba a unguwar Allon Tsoho ta Maraɗi. Wutar ta tashi ne da misalin ƙarfe 5:30 na maraice, yayin da jami'an hukumar kwana-kwana suka shawo kanta ba tare da rasa rai ba. A ƙasar Saudiyya ko, Saudiyya ta sha ƙudurin baiwa miliyoyin raƙumanta fasfo. Wannan ƙuduri na zuwa ne a wani mataki na inganta kula da su da kuma sauƙaƙa tsarin gudanar da muhimmin fannin kiwon raƙuma. A shekarar 2024, an ƙiyasta cewa Saudiyya na da kimanin raƙuma miliyan da dubu 200. Farfesa Isa Ali Pantami ya sabunta rijistarsa a jam'iyyar APC. A ranar Laraba ne aka yada wata bidiyo a saman shafin Facebook ta ziyarar Ali Isa Pantami a ofishin jam'iyyar APC na jihar Gombe. An jima dai ana hasashen shehin malamin, wanda ya riki ministan harkokin sadarwar ƙasar Najeriya a mulkin Janar Buhari, zai tsaya takarar kujerar gwamna a jihar Gombe, sai dai har yanzu bai furta wannan kalmar a hukumance ba. Abdulaziz Abdulhadi, labarun mako kenan daga Almansur TV.
Ƙungiyoyin mata masu sarrafa kayan gida a jihar Maraɗin Jamhuriyar Nijar sun buɗe kasuwar baje koli karo na biyu a KSG Plaza. Ko da mi da mi wannan kasuwa ta ƙunsa? Mansur Sani ya haɗa mana rahoto.
Dalili na farko da muka tsira wa baje koli, don mu ƙarfafa ma mata 'yan uwa tsakanin junanmu, kuma don mu muna sarrafa abubuwan da ƙasarmu take nomawa, ba kaya wanda ake hitowa daga waje ba, transformation agroalimentaire, don mu ƙarfafa cin abin da muke nomawa, Cin abin da muke sarrafa shine ƙarhin makasudin wanga taro namu na fuwar, kuma sai ya zamanto kusa da wata mai rahama ne na azumi. Waccan shekarar ma haka muka yi shi don a sauwaƙe ma mutane sayayya ta azumi. Waga kasuwa ta ƙumshi haraka sarrafe-sarrafe abubuwan da mata suka sarrafa, harkar decoration, harkar turare, kayan ƙamshi da masu harkar lemu da kayan yaji dai da sauransu. Ana cikin samun ci gaba tunda yanzu mata abin da dai ya ba mu wahala gaskiya emballage ne. Muna ta kokowa bisa kan shi, shine yake tsada, kuma bamu da shi, bamu da une usine ta fabrication in emballage nan Niger, sai mun hita waje mun sayo. Amma bisa kan sarrafawa, alhamdulillah, ana ta samun sabon innovation, sabon ilimi bisa kan abubuwan da muke noma na gargajiya. Kala wanda aka sarrafa namu na gargajiya, akwai masu yi na légume, akwai na fruits de saison, akwai na yanzu da mangwaro ya fara, da duka dai lemu duka in aka zo ana samu. Kuma mutum zawwa zata sa ko bai da zai gani, zai ɗanɗana, zai kuma amshi lamba, da Allah ya bashi iko sai ya kira ya saya. Faɗuwa ce ta zo daidai da zama, tunda na waje in muka so su wataran ba mu da kamar ba mu san da me aka sarrafa su ba, tunda su kan kansu abin da suke sarrafawa wanda suke kama mana ba shi suke ci ba. To mu kuma daɗin abin, ka san wanda ya yi shi, ka san yaushe aka yi shi, ka san yaushe zai ɓaci. In ma ka ga abu mai matsala ne, Allah kiyaye, ka san ina aka yi shi, zaka iya tuntuɓan mutum. To in wanda aka ka daga waje ne fa?
Sunana Faishi Mata Adam, promotrice kin entreprise Falguni Cuisine et Patisserie. Ta kumshi duka abubuwan da mata suke sarrafawa na cikin gida, na cimaka, da na décoration in ɗaki, da na masarufi abinci, da na turaren wuta. Don shine da haraka ta transformation agroalimentaire. Muna da kayan yaji, muna da kayan ɗanyu, légume da kenan, muna da kuma abinciccika musamman ma na diabetic.
Sunana dai Fatima Lawali. Na zo wannan kasuwa ta baje koli ne in yi sayayya. Saboda kasuwa ce ta mata jajirtacci wanda suke tsaye da ƙahuwansu, wanda suka kawo komi wurin kasuwar ga don buƙata ta kowa, ba mata kadai ba. In ka zo za ka gani akwai komi.
Saƙonmu zuwa ga al'ummar Maraɗi da kewayenta, mata su zo da manya da yara, su zo su ga abin da 'yan uwansu mata suka sarrafa, su zo su ƙarfafa musu gwiwa su sayi kayansu, ko ba a saye ba a gani gobe za a saya.
Daga Nijar bari mu koma ɓangaren makociya Najeriya, inda kafar tantance labarai ta alƙalanci da ke Nijeriya ta gudanar da taron ba da horo ga malaman addini a Sokoton Najeriya. Taron na kwanaki 2 ya wakana ƙarƙashin jagorancin shugaban alƙalanci Alhassan Bala.
Shirin ya tattaro malaman addinin Musulunci daga jihar Sokoto da Jamhuriyar Nijar maƙwabta, abin da ke nuna cewa yaɗa labaran ƙarya da ruɗani ba su da iyaka ko shinge na ƙasa. Alƙalanci ne ya shirya wannan shiri, wato ƙungiyar da ke aiki a fannin tantance bayanai, gaskata labarai da wayar da kan jama'a kan kafofin watsa labarai domin hana yaɗa labaran ƙarya da ruɗani.
Shi yasa muke so malamai su kasance sun fahimci yadda abin yake domin su kare kansu, kuma daga baya su ma su kasance suna yaƙi da labaran ƙarya domin kare al'umma.
Da suke jawabi ga malaman addinin, wasu masu shirya taron sun bayyana cewa malamai suna tsakiyar al'umma, inda huɗubobi, darussa da kalaman da suke furtawa ke da matuƙar tasiri ga jama'a. Ƙungiyar ta sake jaddada ƙudurinta na ƙarfafa haɗin gwiwa da shugabannin addini da nufin baiwa gagarumar gudummawa, hikima da zaman lafiya a cikin al'umma. Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar, wanda Sheikh Malam Umar Ahmad Helele ya wakilta, ya bayyana taron a matsayin wanda ya zo kan lokaci kuma ya zama dole, musamman yayin da watan Ramadan mai alfarma ke gabatowa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Iyyakum wal kadhiba", ka shedin ku, ina tsoratar da ku daga yin ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, fa innal fujura yahdi ila an. Ƙarya tana azama yin ta zuwa ga hanyar ɓanna, ɓanna kuma na kaiwa zuwa wuta.
Masallatai ba dandali na sukan mutane ba, ko yaɗa labarun ƙarya, ko tuhuma, ko ɓatanci, ko fashe fushi ko abubuwa.
Insha Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ni'ima na Sokoto, mun ba mu da irin waɗannan abubuwa. Duka membarai da wurin tafsiri da wurin wa'azi da awa ana jawo hankalin mutane ga abin da Ƙur'ani da hadisi da littattafan magabata suka bayyana.
Kwamishinan harkokin addini na jihar Sokoto, Farfesa Jabir Maihula, ya bayyana cewa horon na da nufin baiwa shugabannin addini dabarun gano labaran bogi da ruɗani, tare da jagorantarsu kan yadda za su yaɗa sahihan bayanai da aka tantance.
Yaɗa labarin ƙarya babu kyawu. To amma malami da mai wa'azi mun tabbata ba zai yaɗa labarin ƙarya da gangan ya san labarin ƙarya ba ne, amma ana iya yaudara ta ya aza labarin gaskiya ne, ya ga ɓanna ya ce zai yi maganinta, ashe ɓanna ba haka take ba yadda ya sani. Don shi muka kira su, muka haɗa kai da wannan alƙalanci, aka ga gogaggun mutane wanda suka san yadda labarin ƙarya ke tafiya a zamanance, malaman jami'a da manya-manyan 'yan jarida, da yadda ake gane labaran ƙarya domin a ƙara faɗakar da su.
Kwamishinan kirkire-kirkire da tattalin arzikin fasahar zamani na jihar Sokoto ya ce an ɗauki matakai masu ƙarfi domin daƙile yaɗa labaran ƙarya da ruɗani, musamman a kafafen sadarwar zamani, tare da jaddada cewa gwamnatin jihar ba ta lamuntar da yaɗa labaran bogi.
Wannan dama alhaki ne da ya rataya ga gwamnati ta samar da wato platform, wani bagire wanda za a kirawo masu ruwa da tsaki, musamman malamanmu na addini waɗanda za su karɓi wannan horaswa, su kuma su koma wurare daban-daban su faɗakar da al'umma akan hatsari na wayannan laifuffukan, wato abin da ya shafi ƙarya ko kuma haɗa wani labari wanda ba shi da sahihanci.
Wannan mataki na nuna ƙudirin gwamnatin jihar wajen inganta gaskiya, riƙon amana da ɗabi'ar sadarwa, tare da ƙarfafa shugabannin addini su kasance amintattun muryoyi wajen yaƙar labaran ƙarya. Daga Sokoto, Fatima Ibrahim Ebo, labarun NTA.
Da wannan kuma muke naɗa tabarman shirin wannan mako. A madadin abokanan aiki da suka tallafa shirin yayi nasara, nake cewa idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙaraurawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamfanin Salim Transport da suka shahara a ɓangaren zirga-zirga a faɗin ƙasar Nijar su suka ɗauki nauyin labaran sashen Hausa na Almansur TV. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa. Sai an jima.
Biyu kuma gaba ɗaya da aka final mu muka lashe wannan gasa, masha Allah. To gaskiya
Ganta a YouTube channel mai suna Almansur TV. Motoci ya bi hanya.